Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da na zo da shi, zan nuna muku yadda za ku kwafi lambobinku na contact daga kan waya ko kuma daga kan layi zuwa Gmail ɗinka. Wannan bidiyon yana da matuƙar amfani sosai, kasancewar so da dama mutane suna rasa lambobin da suke kan wayarsu ko kuma kan layinsu idan sun canja waya. To idan har ka zo kai saving ɗin lambobinka akan Gmail, ba za ka rasa lamba ba har abada, kasancewar duk wayar da ka saya kai login wannan Gmail ɗin, to za ka ga lambobinka kakaf da kai saving akan Gmail ɗin nan sun dawo. To ina so na yi amfani da wannan damar na nuna wannan bidiyon domin ku yi amfani da shi wajen saving ɗin lambobinku akan Gmail, ta yadda lambobinku ba za su ɓata ba har abada. Kafin na shiga cikin bidiyo na kai tsaye, ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin bidiyoyina masu kyau zafafa irin waɗannan masu amfani kada su wuce ku. Farko zan shiga cikin kan contact na wayata. Wannan shine lambobin da suke kan wayata. Ku duba, za ku ga a kowane gefen lamba za ku ga an sa alamar SIM 1. Ma'ana duka waɗannan lambobin nawa ne na SIM 1 kawai. Ina fata kun gane. Su nake so zan kwafa. Waɗannan lambobi na ne na SIM 1, ina so zan kwafe su. Idan za ka kwafi lamba zuwa wani sashi a wayarka, ka taɓa menu na can sama hannun dama. Ga import export shine na biyu, sai ka taɓa shi. To daga nan daga sama za ku ga an rubuta copy contacts from, daga ina kake so ka kwafi lambar. Wayancan lambobin da na nuna muku a SIM 1 suke, sai ka zaɓi SIM 1, sai ka taɓa next. Gashi nan daga sama ku duba, za ku ga an rubuta copy contacts to, za ka kwafi lambar zuwa ina. Ina so zan sa shi a wannan Gmail ɗin nawa mai 2010. Ina fata kun gane. To nan nake so na kawo shi, sai ka taɓa next. Yanzu ana so ka zaɓi lambobin da za ka tura Gmail ɗin. Ni ina so na kwashe duka ne, na tura shi kan wannan Gmail 2010. Sai ka taɓa selected, sai ka sa select all. To kun ga na zaɓi duka waɗannan na SIM 1 ɗina, nake so zan tura su kan wannan Gmail. Ina fata kun gane. Sai ka taɓa OK. Kun ga yanzu ya fara kwafi. In ka duba notification ɗinka, gashi nan ya kwafa duka. Gashi nan sun ce copy contact successfully, copy 202 contacts. Lambobin nan guda 202 na kwafe su daga kan layi na SIM 1 zuwa kan wannan Gmail. Ya za ka yi ka gane cewa sun kwafu? Ka taɓa wajen menu daga can sama, ai kun ga contact to display. To na shiga contact to display. Contact to display yana nufin lambobin da nake so su nuna akan contact ɗina. To in ka sa shi a all, to duk inda kake da contact zai nuna. Tunda ina da contact a Messenger, yana da WhatsApp, ina da shi a Gmail ɗin nan uku, sannan ina da shi a MTN, ina da shi a Etisalat NG. Ina fata kun gane. So in ka sa shi all, to duk contacts ɗinka dukka na ko ina za ka gansu sun nuna. In kuma kana so ya nuna kawai da na MTN ɗin nan da kuma na 2010 wanda na kwafa, sai ka zo ka shiga customize. Kun gane? Customize, sai ka zaɓa Gmail ɗinka 2010 nan na kwafa dama. To sai na sa my contact ko kuma start ko kuma friends ko family ko workers ko wall holder. To na bar shi a my contact. Sai can ƙasa na zo MTN Nigeria, tunda shi ma ina so ya nuna shi ma all contact, sai ka sa OK. Ina fata kun gane. Kun ga biyu kawai na zaɓa. Wayannan duk sauran ba za ka sa su ba, ma'ana Messenger kakka ciki. Kun gane? WhatsApp kakka ciki. Kun gane? Wannan Abdulrahman Ali Usman shi ma kakka cike shi. Kun gane? Duk ka cire su. Sannan wannan DS 2010 shi ina so su nuna, sai na sa shi a my contact. Kun gane ai? Kun gane abin da nake nufi? Sai na zo ɗaya Gmail ɗina na 2014, shi ma na cike shi, ba na so ya nuna. Ina fata kun gane. Wannan MTN SIM 1 ina so ya nuna, sai na bar shi, na yi ticking ɗin shi. Etisalat fa, sai na bar shi a blank, ba na so ya nuna. Phone contact fa, sai na cire shi. To yanzu kuka duba za ku ga biyu kawai na ciki, da na MTN Nigeria ɗin nan gashi na yi tick, da kuma na me da Yasfa 2010. Su nake so su nuna kawai a wayan nan. Ina fata kun gane. Ok. To yanzu lambobin nan kawai da suke nunawa da na SIM 1 ne da kuma na Gmail the Expert 2010.
Na SIM 1 su ne da 1 a gefen su. Sannan na Gmail ɗin kuma za ku ga babu komai a jikinsu. Gashi nan za ku ga sunayen bibbiyu ne tunda na kwafe su ne. Gashi nan na SIM card da alamar SIM card da 1, shi kuma wannan na Gmail gashi nan amma bibbiyu ne. Kun gansu ai ko? Ga su nan bibbiyu. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da ake kwafar lambobi zuwa Gmail. Sannan idan kana da tambaya za ka iya min a comment section, insha Allahu ni kuma zan ba ku amsa. Sai an jima.